Ni fa fitina ba san ta nake yi ba, amma tunda ta zama min dole akan mahaifiyata, dole in yi ta.
Dan Allah dan Annabi, gwamnati ta ɗau mana mataki, muna neman taimakon gaggawa dan sun ce za su dawo.
Ba za mu hana ku yi aikin ku ba, mun ba ku ci gaba da yin aikin ku.
Magana. Masu kallon mu, wannan wasu ne daga cikin waɗanda suke haya a gidan wannan matan mai suna Hawwa'u. Da za ku iya tunawa, gidan ana ta shari'a akan gidan fiye da shekara 10 kamar yadda ita ta bayyana, kuma ba a cimma matsaya ba. Yanzu haka ta zo ta yaye kwananta da katako domin a ci gaba da shari'a daga nan. Ba za ta yadda wasu na ciki ba, ita tana daga waje. Ga yadda wakilinmu Abubakar Haladu Umafa ya zanta da ita.
Ai in gida na kotu, ai ba a sai da shi. To yanzu Bashir ya siya, an siyar na biyu, madalla, ana kan shari'a. To wai ita dokan nan, mu ne a Najeriya, kai ko daga Nijar muka zo mu ma ai ya ci mu karɓi yancin mu. To shi yasa muka zo a rushe ta, a baje ta, ta zama fili.
Mu muka gina.
In ma maganan sun ce sun siya ne, mun siya, to a shari'an filin, amma ina son bulo, ina son kwano, ina son menene, katako.
Kuma sai an cire.
A baje ta, a rushe ta.
Wannan shaida ne.
Ok, to amma babu wani
Yawwa.
Da kuka zo yau ɗin nan, da kuka zo wannan gida, shin me ma kuka cire da kanku a wannan gida?
Kwano muka cire.
Damun ku kuka gina kuma ku kuka sa kwanon ko?
Insha ma Allahu, wanda ma ake ma suka yi ginin ma ba su mutu ba.
To wannan me ya ja ra'ayin ku na ganin cewa ku kun zo kun cire da kanku, ba ku ban mu hukuma ta ba?
Eh, abin da ya sa ban ce maka ba hukuman ba, amma akwai inda take aiki. Mu dai jinin mu bai tatsa a gare ta ba. Ai na gaya maka abin da hukuman ta mana, ta ce mu rufe sai ta zo ta yi aikin ta. Sai wannan kuma ta zo ta shiga tun a zamanin, sai muka je mu nema haƙƙinmu, sai aka ji kula mu, aka ki sauraron mu. To mu me muka yi? Ai ko da za a kwacen a bamu, amma a zauna a saurare mu. Ai akwai takarda.
Amma wannan shine dalilin Kuka zo ku da kanku kuka cire?
Ko ba haka bane? Yauwa, eh, gaskiya shi yasa muka zo.
Eh, to amma da kuka zo kun tarar akwai mutane ko ba mutane a gidan?
A'a, da mutane.
To me kuka ce musu da kuka shiga?
Mun yi sallama, salamu alaikum, salamu alaikum, ba wanda ya fito. To shi da wannan daga baya ma ya zo ya ce a gidan yake, amma na ga a mashin ya zo. Haka ne, ba mu zo musu da wani abu ba, kuma na ma ya sa ka ganni na zo. In abin ne ma na bari na ayi fitina ne, zan bar yara su zo. Shi yasa na zo na tsaya, ni na gaya musu. Kuma kaga ko yanzu masu nan na ce ka a taba musu. Ba mu fatan abin da aka yi mana mema wani, amma tsakaninmu da Allah mun zo neman hakkinmu ne.
A baya kin ce ba a muku adalci ba, amma a yanzu menene fatan ku ga hukuma idan ta ce ta shigo ciki domin don gudanar da adalci? Menene fatan ku ga hukuma?
To ai tun ba yanzu ba muna neman har yanzu ta mana adalcin, amma tun ba yanzu ba. Ko a kwanan nan inda masu wayoyi irin da kuke tura ma duniya, kila wani in ya latsa zai ga bayani na, ina zaune da mahaifiyata, ina roƙon arziki, inda hukumar da za ta zo kafin in zo in yi haka, ta zo ta taimaka, ta shigo maganan, ta neme ni. Kai, ba fa wanda ya neme ni. Ni fa fitina ba san ta nake yi ba, amma tunda ta zama min dole akan mahaifiyata, dole in yi ta.
To yanzu idan ta neme ki za a
Yau a'a, me zai hana? Me zai hana?
To su ma wayannan bayan Allah masu haya a wannan gida sun bayyana irin tashin hankali da suka shiga yayin da suke zaune a cikin gida, suka ji kawai an zo an fara yaya kwanon gidan.
Sunana Muhammadu Umar.
Menene ya faru?
Abin da ya faru yau, muna haya da safe a maƙerar Gasa, sai aka ce mana ga wasu sun zo gidanmu as from Norway, ba mu san su ba, ba mu san daga inda suka fito ba, suka hau kwashe mana kwanan gida. Muna kwance da iyalanmu. Muka fito muka ce musu, ku suwaye? Hukuma ta aiko ku ko kuma ya akai? Su gidansu ne, sun gaji gidansu ne, saboda haka ya zama dole su kwashe kwanan gidansu. Muka ce to yanzu abin da za a yi, tun da kun ce haka, ba mu san me ya faru ba, amma muna neman ku mana alfarmar sati 2, za mu tashi ba muku gidanku. Suka ce mana ina, su ba su wannan maganar ba. To ƙarshe dai sun kwashe mana kwano, iyalanmu na titi, kayan mu kuma suna cikin ɗakuna. Kuma tabbas an mana ɓanna. In ka gaba gani saman kwanukan ma akwai sola, yanzu sun zazzago da shi ƙasa.
Da farko sunana Mai Mana Abbas. Abin da ya faru da mu gaskiya, muna kwance bayan an yi sallan asuba, sai muka ji ana ɗaɗɗaga kwano, ana ɗaga kwano. Ina fitowa na zo na leƙa, ina leƙawa sai na suna kwashe saman kwanon sama. Na dudduba, na dudduba, na shishiga, na dudduba, ban dai ce komai ba.
Sai na dawo. To da na dawo, suna ci gaba da kwashe kwanukan nan, sai suna cewa wai su yanzu ma wannan abu da suke na farko kenan. Dan Allah, dan Annabi, gwamnati ta ɗau mana mataki, muna neman taimakon gaggawa, dan sun ce za su dawo, mu kuma ba mu da inda za mu je. Dan Allah a tallafa, a taimaka mana.
Fatan mu shine Allah ya sa a samu matsaya, a kuma bawa mai haƙƙi haƙƙinsa, Allah kuma ya sa a samu maslaha. Muna godiya.